الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya sake nuna mana yau ranar Alhamis 11 ga watan Rabiul Awwal na wannan shekara ta 1447, wanda ya daidai da 4 kenan ga watan 9 2025 miladiya. A wannan majalisi mai albarka na Raudatul Ummahat, wato dausayin iyaye mata, wanda yake gudana a wannan masallaci na Masjidul Awwabin da ke wannan anguwa ta Askwalaye, wato anguwan Sunusi New Extension da ke birnin Kaduna, Najeriya. Majalisi da yake karantar da mu darussa daban-daban da suka shafi addininmu na musulunci da rayuwarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana albarka rayuwa, ya yafe mana kurakuranmu, ya kuma amsa ayyukanmu. Kamar da muka saba, yau za mu magana ne akan aƙida cikin darussan da muke gabatarwa. Za mu ƙara Nana ta tsarin karatunmu, mai yiwa idan mun ɗan shafa a kurinka tunatar da mu. Tsarin kuwa karatun shine a farkon satin wata, kamar yanzu muna Alhamis ɗin farkon sati ko? To insha Allah za mu yi karatu ne akan aƙida ta tauhidi ta musulunci. Kamar yadda muke karanta littafin Kitabut Tauhid na Sheikh Salih Al-Fawzan Al-Fawzan, wannan shine darasi na biyu. Alhamis in ta zagayo kuma za mu taɓa bayani akan harkar lafiya. Lafiya, darasi na lafiya uwar jiki da magunguna a musulunci, wanda yake shi ba zai cinye gaba ɗaya awon karatunmu ba. Zikila za mu taɓa na rabin awa ko minti 45 ko awa ɗaya, sai mu taɓa ɗaya daga cikin darussan littafai da muke yi na Riyadus Salihin ko Umdatul Ahkam. To kenan sati na biyu a kowane wata zai zama darasi ne na game da harkar lafiya a musulunci da magunguna. Za mu riƙa ƙoƙari muna ɗan shirya ƙware-ƙwaren takarda, muzakkira kenan ko handout, wanda za mu rinƙa rabawa idan Allah ta'ala ya ba da iko, kila akan farashi kalilan na photocopy da sauransu. Sannan kuma ranar Alhamis ta uku shine za mu yi magana akan tarbiyyar yara da kurakuran tarbiyya, kamar yadda muka saba. Alhamis ɗin kuma ƙarshe za a ci gaba da gudanar da muhadara, ƙware-ƙwaren muhadara akan wani muhimmin abu da ya taso ko kuma ake cikin shi. Muna roƙo Allah ta'ala ya amsa kyawun ayyukanmu, kurakuranmu ya gafarta mana, ya kuma ƙara mana albarkar rayuwa. A satin da ya gabata mun fara darasi na farko a wannan littafi, yau za mu tashi darasi na biyu. Duk da nawa yana cikin, ban san littafin da ke hannunku a shafi na nawa ba ne, amma kusan dai ku duba ashirku ta'rifuhu wa anwa'uhu. Wannan shine darasi na biyu. Menene ake nufi da shirka? Da yawan musulmai a yau suna jin kalmar shirka amma ba san shi ba. Da yawan musulmai suna aikata shirka amma ba sani ba. Da yawan mutane suna so su guji shirka kada su aikata shi amma ba san ya za su yi ba, domin ba su san shi ba ko? Abinda ko baka sani ba, ba za ka iya mai aikata shi ba, ko za ka iya aikata abinda baka sani ba, kuma za ka iya guje abinda baka sani ba. To asalin abinda zai sa ka guji shirka shine ka san menene ma shirka tukuna. Sannan za mu ji menene ma'anan shi.
Sannan kuma meye nau'ukan shirka? Domin abubuwan nan guda uku yana da muhimmanci. A matsayinka na musulmi, babu ilimin da ya fi muhimmanci ka sani kamar ilimin sanin menene shirka. Menene shirka yake shiga, menene shirka baya shiga. Sannan kuma wasu nau'ukan shirka musulunci yake magana a kansu. Domin a cikin Alkur'ani mai girma akwai kala-kalan bayani game da abin da ya shafi shirka, wanda ke nuna maka shirka tana da nau'uka daban-daban. Ya ce ma'anan shi, ashirku huwa ja'alu sharikun lillahi ta'ala fi rububiyyatihi wa ilahiyyatihi. Shirka shine ka sanya ma Allah abokin tarayya cikin rububiyarsa, cikin ayyukan da yake gabatarwa, yake aikatawa. Sai ka ji a zuciyanka ko kaddara ko kai ka faɗi cewa Allah yana yi tare da wani, ba shi kaɗai yake ba. An gane ko? To wannan shine shirka cikin rububiyyan Allah. Akwai aikin da Allah ta'ala ya riga ya gabatar da shi, ya aikata shi, kamar me? Halittan sama, halittan ƙasa, da wasu halittu da muka gani sun riga sun faru. To dole musulmi ya kaddari imani da cewa waɗannan ayyuka da Allah ya gabatar da su gaba ɗaya babu wanda ya taya shi, shi kaɗai ya yi. Daga lokacin da kake jin Allah da shi da wani suka yi halittan sama, to daga lokacin kayi shirka a cikin ayyukan Allah, shi ake ce ma rububiyyan Allah. An gane ko? Akwai kuma ayyukan da Allah ta'ala yake ci gaba da aikatawa, kamar me? Saukar da ruwan sama, kashewa da rayawa, azurtawa. Wa'annan ayyukan Allah ne da yake gabatar da su, yake ci gaba da aikata su. To idan kai ma ka sa a cikin zuciyanka ko ka yadda ko ka ji ko ka sakankance cewa ayyukan nan da Allah ta'ala yake yi, misalinsu da muka faɗa, tare da wani yake yi, ba shi kaɗai yake yi ba, to shi ma ka yi shirka a cikin me? Rububiyyan Allah. Akwai kuma ayyukan da Allah ta'ala ya ce zai yi, bai riga ya yi su ba. Aikin shi ne shi kaɗai ya ce zai yi, amma bai riga yi ba. To daga lokacin da kake ji ba shi kaɗai zai yi ba, kamar me? Kashewa, ɗaukar rayuka. Ai ba ɗauki rayukan mutum da muna rayu ko? Amma mun san za a ɗauki me? Rayukanmu. To sai ka ji wani ba Allah ba yana da daman me? Ɗaukar rai. Wani ba Allah ba bai da daman ɗaukar rai, sai dai zama sababin ɗaukar rai. Shi yasa duk abin da za a maka matuƙar lokacin mutuwanka bai ba za ka mutu ba, domin mutuwa ɗaukar rai aikin waye? Aikin Allah ne. To aikin da ya wuce na Allah, da wanda yake yi da wanda zai yi, to ka bar masa kayansa. Shi kaɗai yake yi, babu wanda zai yi irin shi, kuma babu wanda zai yi tare da shi. Daga lokacin da kake jin wani na aikin da irin aikin da Allah ya yi ko yake yi ko zai yi, ko kuma za su yi tare da Allah, to wannan kayi shirka cikin rububiyyan Allah, kayi shirka cikin ayyukan Allah. To wannan yana daga cikin gima-giman shirka. Wannan kuma shirkan shine mafi hatsarin da musulman yau suke aikatawa. Mafi hatsarin shirka da musulman yau suke aikatawa, wanda kafiran da ba su ma aikata ba. Allah ya tsare mu. Akwai shirka cikin uluhiyyan Allah. Uluhiyya shine shirka cikin allantakan Allah, cancantan abauta masa shi kadai. Sai ka ji cewa wani ba Allah ba ya cancanci bauta irin na Allah, wani ba Allah ba ya cancanci a bauta ma Allah tare da shi. To wannan kayi shirka cikin me? Uluhiyyan Allah. Kayi shirka cikin allantakan Ubangiji. Kayi shirka cikin allantakan Ubangiji. Muna fahimta? Wal ghalib al ishrak fil uluhiyya bi an yad'u ma'a Allah ghayra. Galibin shirkan da mutane suke game da allantakan Ubangiji wurin hada shi da Allah, hada shi da wani abun bauta, Shine wurin mai kiran wani tare da Allah. Mafi shirkan da mutane suka fi a wurin uluhiyyan Allah ko shine kiran wani tare da Allah. Wanda kuma kiran wani tare da Allah nan ya kore maka kiran Allah gaba ɗaya, domin shi Allah ba a kiran shi tare da wani. Shi yasa su kansu masu bautan gumaka tun a karan farko sun yarda a bauta ma Allah, amma ba shi kaɗai ba. Ina fata an fahimci wannan. Wannan ya mai da su kafirai arna, ko ka kira su kafirai ko ka kira su da arna, sunansu ne, domin suna bautan wani tare da Allah. Wannan shi ya mai da Yahudawa suka zama mai arna kafirai, ya da Nasara suka zama mai arna kafirai, ya da masu bautan gunki arna mai kafirai, yake mai da musulmi mai ridda wanda ya bar musulunci. Ko da yana sallah, idan yana jin allantakan Ubangiji akwai wanda ke kaso a ciki, abinda ake ma Allah akwai wanda shi ma ya cancanta a masa irin wannan, to shi ma ya zama mai kafiri, domin ya yi shirka cikin uluhiyyan Ubangiji. Aw yasrifa lahu shay aw yusarrifa lahu shay'an min anwa'il ibada, ko kuma mutum ya kauda wani abu daga cikin me nau'ukan ibada zuwa ga wani Allah. Abinda ake ma Allah sai ka ɗauka kama wani Allah, ko dai ka yi ma Allah kama wani tare, kamar mutumin da yake sallah, yake bautan Allah, yake sujada, yake ruku'u, kuma yake zuwa kabari shi ma yake sujada yake ruku'u, ko yake ɗaga hannu ya kira wani yanda yake kiran Allah. Kun ga wannan yayi shirka tare da wa Allah. Wani kuma shi gaba ɗaya ba ma ya kiran me Allah, wannan Allah yake kira, kamar me Nasara wanda suke bauta ma Jesus ko? To kun ga su sun kyala ma Allah kagab, ba sa bauta mashi, suna bauta ma wani Allah ne daban. Yace kazzabihi, kamar misali abin da ya shafi me yanka. Yanka, za ku ji malaman tauhidi suna nanata batun yanka. Sai ka ce yankan nan wata irin yanka ake nufi? Yanka iri biyu ne. Akwai yanka ta neman kusanci ko biyan buƙata, ita ake magana. Amma yanka ta cin nama a ji daɗi a ƙara ƙiba ko baki ya taɓa, ba shi ake magana a kan shi ba. Yankan da za ka yi don wata biyan buƙata da kake so ka samu, ita wannan yankan ba a ma wani sai Allah. Dan yau kin ji cin zabo kin yanka zabuwa, ba da ke ake ba. Dan yau kin ji cin talotalo kin yanka talotalo, ba da ke ake ba. Kin yi kiwo yar sati 3 ki sati 4, ba da ke ake ba. Ina da wata buƙata bari in yanka, da ke ake, kakke ma wani in ba Allah ba. Wani na sa wani eboka na sa ku yanka ku yi. Ina fata an fahimci wannan. In akwai wata buƙata da ta sa za a yanka, ba a yi don wani sai Allah. Shi yasa lokacin da kuka je wurin wani mai magani sai ya ce sai kun yanka. Kun taɓa tambaye shi, ala gafarta malam, me yasa za mu yankan nan? Wa ake murɗe mawa? Kuma al'ummar musulmi lungu da sako wannan shirkan ya yawaita. Da akwai wanda ya ce mu a unguwa a wani yanke nuna min gidan, gashi kullum ina wucewa ta nan zan wuce. Ya ce malam, a gaban shi aka murɗe kaji guda 7, aka sa magunki, aka zuba jinin, murɗa wuyansu, murɗa wuyansu, murɗa wuyansu. A unguwar musulmi a nan kullum sai na wuce ta wurin. Ya ce ba ruwana, iyaka na zo teburi na in yi wa'azi in tashi. Malam ya kamata a je gidan. A'a, kai ya kamata ka je gidan. Ko ba haka ba ne? Ya zuga dan ustazu haka kawai. Na ruwanka? Ni wanda ya kai kanshi ba shi ya kai kanshi ba? Da aikin da nake wannan bai wadatar ba? A to ni ba hukuma ba ne. Ba kuma hukumar musulunci ake, su kansu hukuma ma abin da suke kenan. To tun ana yanka dabba ana neman kusanci zuwa ga aljanu, yanzu an koma yanka waye? Mutum ake yanka.
Yanzu ma ba ma yanka mutum ba, an ci gaba. Mutum ne kawai ake kashe shi da ran shi a yi kuɗi, ko ba ka ba ne? To yanzu ba maganar neman kusanci ba, tun ana neman kusancin a kashe mutum ya tafi ko a tsafance shi kuɗi ya faru. To yanzu an koma me nama ake sayarwa a garin na, a wannan garin akwai inda ake sayar naman mutum, kuma ana zuwa mota mota ana siya a sa a firji ana ci. To kun ga shi yasa shingen tauhidi ta hana duk wani yanka don biyan buƙata in ba wurin Allah ba. Duk wani yanka don biyan buƙata in ba wurin Allah ba. Allah ya kare mu. Shi yasa lokacin da kika je wurin mai magani ko mai maki addu'a ya ce ki yanka, kakki yankan. Mutane sun sha kira na, sun sha, ban san adadi ba. Malam, mun je wurin mai magani, shi wallahi ba abin da yake, amma da ya ce a yanka. Ka tafatawa, ka tafata a gane malam bai ce fa komai ba, shi ba abin da yake, ya dai ce a yanka. Kashi 90.9 da ɗigo tara da ɗigo tara na masu cewa a yanka ba dan Allah suke yi ba. A ciki rabin sifiri so rabin miliyan su ne kaɗai suke yi don Allah. To don Allah abin da 99.9 bai yi rinjayar ba, ɗigo ɗaya zai rinjayar? Kuma su ma masu yanka mutane da haka suka fara fa, daga yankan dabba ne ake matsa, ake matsa, bukatan bata biya ba. Tun ana kawai komai kika dama, komai kika ga dama ki yanka. A'a, ba sai kawai da ki je ki yanka. Akuya kawai aka ce in yanka. Akwai wanda sun dora kansu duk sati sun yanka sa, to duk wa'annan ko duk kaza sai yanka rago. To daga nan ana matsawa sai a ce a nemo gurguwar rago. Can ana matsa a nemo kaza mai makauniya ko mai kala kaza. Daga nan a nemo kazan da ba taɓa haihuwa ba. Daga nan in an tsaya ma a nan sai ka ce to kai baka sanya za ka yi wace, muna da aljanun da za su nemo. To an ma taimake ka ne tunda kai kuɗi ka bayar aka nemo aljanu. Shi wannan daman ɗan fa wannan ne ko? Tunda da aka yanka da aka kawo irinsu ba zo an ce zo gani ba, ko an zo an ce zo gani, kaga an su kuɗin ka yi. To wannan ma ya tsaya a nan. Daga nan kuma sai a ce to akwai aiki irin kaza, daga nan to sai kaza. Yasa ƙarfin halin matsafa na ƙaruwa. Sati okay, wata 2 ko 3 da na ga wata da ranar Allah ta shiga makabarta da hijabinta a gaban kowa, za ta tona kabari ta yanko wani abu ko ta birna wani abu ne ko mai aka kama ta da ƙarfin hali a gaban kowa ba, da ranan Allah. Idan kuna da'a ga mutanen nan, ba kwa nisantansu, ba kwa riƙe tauhidi da dogaro ga Allah, wallahi tallahi mutum zai mutu zai yi nadaman ma samuwan shi ma tun a duniya balle a lahira. Allah ya mana tsari. Wal khawf, haka tsoro. Tsoro Allah kadai ake jin tsoro, tsoron da Allah kadai ake mawa to shi kadai ake tsayawa kan shi. Tsoron kada wani ya talauta ka, ko kada wani mai ya rasan maka ranka, ko wani kada ya kashe ka, ko wani kada ya kaza. Duk wannan tsoron Allah kadai zaka ji tsoro. Na'am. Wan nadhr ko alwashi. Menene alwashi? Abinda ake nufi da alwashi, alƙawarin da'a ga Allah idan bukatanka ta biya. Kama Allah alƙawari cewa idan ya biya maka bukatanka to zaka mai wani abu da ya ce ka mai, amma ba na wajibi ba. Misali, Allah idan ka sa ka ba da dama na ci jaraba wannan da na sa a gaba, Allah zan yi azumi guda 3. Wannan shine alwashi. Idan ka sa na haihu lafiya, zan yi sadaka kaza, alwashi. Idan ka sa na samu kaza, zan yi kaza. To wannan shine alwashi. To a jahiliya suna da alwashi irin nasu, wata iri shine suna zuwa gaban gunki su ce idan na haihu ko akuya na ta haihu lafiya guda kaza, to zan zo in ma yanka. Shine za a zo gaban gunki sai a yanka dabba, a yanka dabba. In aka yanka dabba sai a raba naman.
Ko kuma mutum ya yi wani nau'in dai abu. To shi ma wannan alwashin har yau ana yi, ana zuwa kaburburan wasu waɗanda suka mutu, a je a tsaya a gabansu, zan a masa alwashi: wane, idan na samu kaza to zan yi sadaka maka da kaza, ko zan karanta maka kaza. To wannan shine shirka, ba a ma kowa wannan alwashin sai Allah subhanahu wataala. Ina fata an fahimci wannan. Allah kadai ake ma wannan. Akwai mai magani da zaki je wurin shi ko mai addu'a da zai ce maki ki je in kin samu lafiya ki ma Allah alwashi, zaki ki yi alwashin zaki yanka rago. Shi ba zai ce yanzu ki yanka wani abu, amma ki je in kin samu lafiya ki yanka. Ba zai ce ki yanka kafin ki samu lafiyan ba, sai ce ki tafi in kin samu lafiya ki yanka. Shi ma duk layinsu ɗaya. Ina fata an fahimci wannan. Wal khawf, mu yi bayani akan shi. War raja, fatan samuwar rahaman Ubangiji, fatan samuwar rahaman Allah, rahaman Allah wanda babu wanda ke iya bada ita in ba shi ba. To wannan fatan kada ka nema ka yi ma wani in ba Allah ba. Daga cikin rahaman Allah shine mai aljanna, neman gafara, arziki, kwanciyar hankali, lafiya, wadata, ɗaukaka, cin nasara, biyan buƙata. Waɗannan ire-iren fata da za ka yi, shi ma Allah kaɗai za ka wannan fatan a wurinsa. Ba laifi ba ne ka yi riƙo da sababi ka nema a wurin wane da wane, amma ka sa rai Allah ne zai ma. Daga lokacin da ka kamar irin mutane masu raba aljanna nan da gafaran nan ko suna so su raba mutane wurin fatan rahaman Ubangiji, sai dai a nema a wurinsu. Kuma saboda ƙarancin irin waɗannan karatun da aiki da shi na tauhidi, yasa da yawa daga cikin waɗannan suke ƙara baje kolinsu har yau har gobe ana baje kolin gafara da ba da gafarta zunubi. An gane ko? Da haka za a faɗa maka cewa matuƙar ka yarda da wani kana cikin shi, to babu ko shakka duk abin da kai, ba ma kai ba, da iyalinka da babanka da mamanka da sirkanka da kowa, duk kowa ke da alaka da kai, matuƙar ka yarda da wane, to ba ka ba fushin Allah duniya da lahira, kuma ka yarda. Kuma wannan fa da ƙatin rawaninsa ba aya ba hadisi ba hujja, molanka ne, kuma ka yarda. Kuma ba ga wani mala'ika ya kwankwasa mashi ƙofa ba, balle ka ce wahayi aka masa, amma kuma ka yadda. Amma an ja aya, an ja hadisi, an hana ka, kuma ka ce an zage ko an aibata ka. Allah ya mana tsare. Ko ka mai kazafi da cewa a'a wannan makiyin annabi ne. Wal muhabba, haka soyayya. Shirka tana shiga cikin soyayya. Soyayya shine ka ƙaunaci wani irin ƙaunan da kake ma Allah. Yanzu ya zaka ƙaunaci wani irin ƙaunan da kake ma Allah? Shine ta yanda saboda san da kake ma wani zaka iya saba ma Allah. An gane ko? To wannan shi ma shirka na shigan shi. Ko kuma irin soyayyen da kake ma wani ya ɗara na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko irin soyayyen da kake ma wani daidai yake da san Allah da manzon Allah. Mun gane? To irin wannan soyayyen tana kai mutum zuwa ga shirka ga Allah. Irin soyayyen nan ya sa mushrikai suka koma bautan gunki, tsananin soyayyen da suke musu. Shi yasa duk wanda zaka so a duniya, ka so shi a ma'aunin san Allah da manzon Allah. Shine kana son shi ne dan yana son Allah da manzon Allah. Da haka idan ya sauka kuma zaka sauka, in ya hau kuma zaka hau. Kuma kana son shi ƙasa da yadda kake son Allah da manzon Allah. Kaga ma'aunin son Allah da manzon Allah. Sannan kuma kana son shi ƙasa da son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin mawdu'in da ba a gwajejeniya akan shi, mu kiyaye. Ba za ka zo yanzu maudu'i ne na bid'a ka zo ka ce wai tsakanin Allah da manzon Allah kaza, ba wannan haɗin, ba a ma wannan gwajejeniya. Kawai a ɓangaren soyayya Allah da manzansa su za ka fi so fiye da kowa.
A ɓangaren soyayya, Allah da manzan Allah kaɗai zaka auna wanda zaka so da su. Shine ta yanda idan wanda kake son ɗin ya saba ma Allah da manzan Allah, zaka sauka akan yi masa da'a da biyayya, kowane ne shi, kowane ne shi, kowane ne shi. Wannan shine tsarinka. Babanka ne, mamanka ne, ɗanka ne, bafanninka ne, innoninka ne, kawunnanka ne, matanka ne, sirkanka ne, abokananka ne, oganninka ne, kowane ne dole ka so shi ƙasa ƙasa da san Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an fahimci wannan. Sannan kuma idan ya kasance san shi zai ci karo da san Allah da manzan Allah, to zaka wurgar da san shi sai ka ɗauki san Allah da manzan Allah. Shi yasa da yawa 'yan bidiya ba su gane wani abu ba. A tsarin Ahlus sunna wal jama'a babu wanda yake sauka daga tafarkin Allah da manzan Allah ake bin shi, babu shi. Ko da suke danganta mun da Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah akwai wurare da yawa wanda an raba gari da shi a cikin sunna, saboda me? Shi ba annabi ba ne. Akwai mas'ala ta addini, didda a duniyan sunna ana girmama Ibn Taymiyyah, amma ba bauta mashi ake ba. Malami ne kaman kowa, in yi daidai za a bi shi, idan ya kuskure za a sauka. To wannan fa shine tsiran. Waye ba a sauka a jirgin shi? Allah da manzon Allah. Su wannan qata'an ba gwadedeniya, dan kuma ba a dora maka ce to tsakanin Allah da manzon, a'a, wannan ba wannan raban. Dan akwai wata bidiya ta shigo har a cikin duniyar sunna, sai ka ji ana karatu maganan Allah da na manzon, waye ce kai wannan barare? Ba a walam yufarriqu bainallahi wa rasuli, ba a raba tsakanin Allah da manzon Allah. Kana malamin sa ga zo kana cewa da Qur'ani da hadisi wanne yafi? Magana ɗaya ne, duk maganan Allah ne. Magana Allah ne duka. In dai kai cikakke Ahlus sunna ba ka raba tsakanin Qur'ani da hadisi. Qur'ani wahayi ne, hadisi wahayi ne. Wa ya ce hadisi wahayi ne? Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shikenan. An yurdu. To kaga wannan da ya tashi, Allah ta'ala da ya tashi cewa wanda ya fi cancanta ku nemi yardan shi, bai ce ni da manzona ba, sai ce a wurin wato abin da ya shafi haɗawan, sai ce Allahu wa rasuluhu a haƙu an yurduhu. Allah da manzansa su suka fi cancanta ku nemi yardan shi. Shiwa Allah ko manzan Allah? Ana nufin Allah da manzan Allah an haɗe yanzu. Kaga da aka ce Allahu wa rasuluhu, ya kamata a ce a haƙu an yurduhuma biyu, sai aka ce an yurduhu sai da ƙwallo ɗaya ne. To da aka ba magana rabewa. In ka ji ana maganan wani, to ya fita daga da'iran Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Anan kuma sai ka ce to zaka ajiye mashi kayan shi ka ba Allah da manzon. Kowane ne fa, kowane ne fa, ba wani a da'iduran suna da ake cewa muna bauta mai Taymiya, babu wannan, kazafi da ƙarya ne. Da aka ce muna bauta Muhammad bin Abdul, babu wannan maganan, kazafi ne. Muna bin maganan su ne in sun kawo maganan Allah da manzon Allah. In sun aje za mu aje musu. Kowaye, Imam Malik ma haka, Imam Shafi'i haka, Imam Ahmad bin Hanbal haka, Abubakar Mahmud Gumi haka, Sheikh Jafar haka, Muhammad Auwal Albani haka, rahimahumullah. Duka waɗannan mutanen muna bin su ne in sun bi Allah da manzon Allah. In sun sauka za mu sauka. Shine ka'idan. Da haka ka gane cewa abin da ya shafi shirka abu ne mai hatsari. Sannan kuma mu sani ya ce wa shirku a'zamu dhunub. Shirka shine mafi girman zunubi. Shi yasa muka fara da shi. Me yasa? Abu na farko, li annahu tashbihu lil makhluq bil khaliq fi khasa'is al ilahiyya. Domin a cikin shirka akwai kwatanta abin bauta da wanda ya bauta. Allah ya yi bauta sai ka ce kuma daidai suke da abin Allah ya halitta, sai ka ce kuma daidai yake da abin da ya halitta. Cikin abin da yake banci allantakan Ubangiji. Faman ashraka ma Allahi ahadan faqad shabbahu bihi.
Duk wanda ya shirka ga Allah da wani, to kaman ya kwatanta Allah da wani kenan. Yanzu waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah a lokacin da suke tsananin biyan buƙata, suna so su nuna cewa meye abin da Allah ke yi wancan ma na yi. Me suka yi? Sun kwatanta su. Ko a duniyan ki ne yau, idan kika sa kaya iri kaza, sai wata zo ta sa, ai ba sai ta ce maki tana kwaikwayon shi ba ko kwaikwayon ki ba. Ya aka kika gane? Aikinta, aikinta. To da idan ka kira wani tare da Allah, kana so ka kwatanta shi da Allah ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka ɗauki haƙƙin wani Allah, ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani Allah. In aka ce kuma ka bauta mishi, ka ce kai ba bauta mishi kai ba, to me kai? Me kai? Idan ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani Allah, ba ka bauta mishi ne, domin ka kwatanta cewa abin da Allah yake shi ma yana yi. To wannan shine shirka. To kaga abin da ke sa mutane suke aikata shirka a wannan tsarin ko, saboda ba san ma meye shirkan ba ne. Faman ashraka, sai yake ce wa haza azamu zulm, wannan ko shine mafi girman zalunci. Allah ya halicce ka, ya samar da kai daga babu, ya tsaga maka idanuwa, ya tsaga maka kunnuwa, ya tsaga maka baki, ya baka numfashi, ya baka gata kala-kala da ba za su kirgu maka ba. Wai da ka tashi kuma neman wata buƙata wanda shi kaɗai kuma yake iya yi, ka san wanda kake kira baya iya yi, kuma sai ka kira wani Allah. Akwai zaluncin da ya kai wannan? Babu. Ko a duniyan yau mutum ya maka komai shine gatanka, da ka tashi kuma girmama sai ka girmama wani shi. Da Allah akwai butun mu da shirka. Luqman yake faɗa da Allah yake hakaito mana zancen shi da yake ce ma ɗansa cewa la ya bunayya la tushrik billah. Yace ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗan ƙaramin ɗana. Luqman yana ma ɗan shi magana ne fa, waɗannan yaran ƙanana kaman su. Sai yake ce musu me? Ya kai ɗan ɗana, kada kai shirka. Kun ga Luqman yana faɗa ma ɗansa kada ya shirka tun yana ƙarami, domin ya saba da ƙin kalman shirka balle ya aikata shi. Yana daga cikin abin da iyaye kamata su gane, mu daina ma 'ya'yan rowan magana ta addini da wuri. Duk abin da ya kamata sani game da Allah da manzon Allah da addini, mu faɗa masu da wuri. Idan kana nanata ma ɗanka illan shaye-shaye tun yana ƙarami, shekara 5, kaza da kai a ɗabi'un 'yan shaye-shaye ne, mummunan ɗabi'a ce, zai taso da tsananin ƙyaman abin. To yana daga cikin sigan da magabata suke bi wurin ƙyamatar da 'ya'yansu yin zunubi. Shi yasa Allah ya haikato mana Luqman al-Hakim yanda yake ce ma ɗan shi kada kai shirka. Kaga tunda yaro ya taso bai ma je makaranta balle ya san meye shirka meye tauhidi, amma baban shi na ce mashi kakkai shirka, shirka mafi girman zalunci ne. Kaga bai balaga balle ka ce ya balaga ne, ƙaramin yaro ne, amma yana sa mashi kyamatan shirkan, saboda in ya taso da kyamatan abu to ba zai aikata ba. Haka diyarki, ki nuna mata tsananin kyamatan abin da yake da alaka da zina da abin da ke da alaka da alfasha. Duk ɗabi'an da ta yi mai kama da haka, ki sa mata kyaman shi na ƙarshe. Tun tana yar shekara 3, 4, 5, 6, tana jin kalmar munin abin, to wallahi ta'ala Allah ta'ala zai kiyaye ta sai dai mutuwa. Ina fata an fahimci wannan. To yana daga cikin sigan da za mu gane, shi yasa Luqman ya ce inna shirka la zulmun azim. Wa zulmu kuma abin da ake nufi da zalunci, wada'u shay fi ghairi mawdu'ihi. An gane ko? Wada'u shay fi ghairi madha mawdu'ihi shine sanya abu wurin da bai dace ba. Sanya abu wurin da bai dace ba. Yanzu Allah ya cancanta a bauta mashi, sai kuma ka ɗauki haƙƙin nasa sai ka bawa wani. An gane ko? To wannan haƙƙin na Allah ta ka ɗauka ka baiwa wani, to ka yi zalunci. Domin menene zalunci? Shine ka ɗauki haƙƙin wani ka ba wani. To yanzu kuma ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba mai bawansa, ka ba ɗaya daga cikin bayinsa. Faman abada ghayra Allah faqad wada'a al-ibadata fi ghayri mawdu'iha. Wanda ya bauta ma wani Allah, to haƙiƙa ya ɗauki haƙƙin Allah na bauta ya baiwa wani shi, ya ɗauki wani haƙƙin ibada ya sa inda bai dace ba. Wa sarrafaha li ghairi mustahiqaha, kuma ya maida ta ga wanda bai cancance ta ba. Wa zalika a'zamu zulm, shirka shine mafi girman zalunci. Da haka da wannan ne aikata mafi girman zalunci. Muna fahimta? Allah ya ce baya yafa zalunci, ya haramta ma kanshi zalunci, kuma ya mai da shi haramun ga dukkan bayinsa. To in sai ka aikata kuma mafi girman zalunci, ta yaya Allah zai yafe maka? Sai dai in ka tuba ko? Allah ya tsare mu. Abu na biyu da ke nuna cewa shirka shine mafi girman zunubi, anna Allah akhbara annahu la yaghfiru liman lam yatub minhu. Allah ya ba da labari a cikin littafinsa mai girma cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafarta wanda ya shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Wannan ke nuna mana me? Allah baya yafa shirka, amma in ka tuba kafin ka mutu yana iya yafe maka. Amma wace shirka ne Allah baya yafewa? Shine shirkan da aka mutu ana yi. Shi yasa babu burin Iblis da ya wuce ka mutu akan shirka. Shi yasa Allah ta'ala ya ba mu labarin jaraba wanda zai mana. Wannan jaraba wanda zai mana sai ya ce mana wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa tarkon shaidan na farko shine ya sanya kai shirka. Kuma ba zai ƙyale ka ba har sai ka cika akan shirka din, sai dai idan Allah ta'ala ya tsare ka. To sai mu gane cewa babu ko shakka shirka yana daga cikin hatsari mafi girma da dukkan wani musulmi yake fuskanta, sai dai idan Allah ya tsare shi, sannan kuma shi ma ya yi ƙoƙari ya tsara kanshi. Domin shirka yana daga cikin abin da zai sa ka tsara kanka daga shi shine in ka san shi. Hanyar sanin shine sanin kuma tauhidi ko kamar wanda muke yanzu. Abu na uku daga cikin illan shirka shine anna Allah akhbara annahu harrama aljanna al mushrik. Allah ya ce, ya ba da labari cewa ya haramta aljanna ga mushriki. Ya haramta aljanna ga mushriki. Wa annahu khalidun mukhalladun fi nari jahannam, kuma zai dawwama, za a dawwamar da shi a cikin wutan jahannama, ba zai taɓa fita ba. Allah ta'ala ce innahu man yushrik billah, lalle yanda sha'anin yake duk wanda ya shirka ga Allah faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haƙiƙa Allah ta'ala ya haramta masa aljanna, wa ma'wahu an-nar, makomarsa ita ce wuta, wa ma lil-zalimin min ansar, sannan kuma azzalimai ba su da me, ba su da mataimaki. Anan Allah ya ce ya haramta aljanna ga mushriki. Dan Allah sai an gaya maki cewa ki je ki san menene shirka ki nisanta. Ta yaya za ki nisanci shirka ba ki san shi ba? Da yawa al'umma musulmi suna aikata shirka ta ko ina ma, shirkan yanzu ma zama ado ma a cikin mutane. Ku duba inda ake tallan shirka a kafafen sadarwa, a gidan TV, a gidan rediyo. Wannan in kika mai kaza zai yi kaza, wannan in kika masa kaza. Tun ana na mata, matan ma yanzu shi ma sun gaji ne ko ba kuɗi ne, an koma na maza 'yan kasuwa, wanda ka fita sai ka gaji da kwastoma. Wannan abin ka rasa. A zo kuma yanzu ka zo ana na bashi, wannan in kana so ka kulla bakin shi kai ya ansa bashin ka ci bashi ko miliyan kaza da in kai wannan ba zai iya tambayan ka bashin shi ba. Wannan kuma in kana bin wani bashi, in kana bin wani bashi to kana so ya baka shi ma in kai kaza. Duk ba a gidan TV ake tallan wannan abin yanzu. Kuma ya ku musulmai ku sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gatanta mu duk wata buƙata taka, ya faɗa maka addu'an da zaka yi ka samu. Sai dai baka da alaka da sunna. Ba wata buƙata wallahi da Annabi bai faɗa maka ya za a yi ka samu biyan bukatan ba. In dai mai kyau ce, in dai mai kyau ce, amfani ce, in dai abu naf'a ne ko daf'ud dar, wallahi Annabi ya faɗa mana kakaf yadda za mu samu ko mu guje shi. In dai abu za mu cutu ba ma san shi, Annabi ya faɗa mana yadda za mu yi. In kuma abu muna so mu samu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana yadda ba ma buƙatar na wani. Ki je littafin azkar, ki je littafin azkar ki gani.
Ba wani abin da ya ce lakanin kaza, guru na kaza, laya na kaza, komai gashi na rututu, shirka ta ko ina, komai shirka. Ko yanzu haka je agric ma da ake kiwo akwai lakanin shi yanzu. Dan kwali akwai lakanin shi, hijabi akwai lakanin shi. Hatta mai ma yanzu da ake mai makeup na fuska akwai na lakani na matsubbu ake ce masu kawai masu tsubbu. Hoda wannan akwai na tsubbu. Turare dama an tsufa a cikin shi. Takalmi akwai na tsubbu. To yanzu har kayan sawa na cikin mata akwai na tsubbu. Wannan zaki sa shi a ciki, wannan zaki kaza, wannan zaki ba wani dan kunne shi ma an tsufa a ciki. Man gashi ma akwai haɗin da tsubbu. To kaga kenan musulmai yanzu sun ɗauka Allah baya komai, dan adam ne yake komai. Kuma wai sai su ce wai kuma suna su musulmai ne, wai kuma ba za a masu wa'azi ba. Ba za a yi magana akan tauhidi ba, ba za a ce koma zuwa ga Allah ba. In aka yaka kuma kai laifi, dan me za ka yi magana akan tauhidi? Allah ya tsare mu. Abu na huɗu, anna shirka ya habutu jami'al amal, shine mafi girman hatsarin shirka. Mu saurari wannan gaban da kyau. Abin da yasa malaman sunna suke jan wuya akan tauhidi, ba sa sauƙi akan shi, wannan gaban ne. Idan kai shirka, duk aikin alkhairin da ka taɓa yi Allah ya rusa shi. Ana nufin idan kai shekara 40 kana sallah, yau kai shirka, Allah ya rusa duka sallan da kai. Ku ce akwai malaman da suke son al'umma irin Ahlus sunna wal jama'a? Babu. Babu. Ba inda aka zaga ana aya ne da hadisi aka karanta maka. Ba gane ba ne ba karanta alkur'ani inda Allah ke jama manzan Allah kunne? To karanta ka ji. Allah da ya ambato annabawan Allah kakaf a jere kawo su a Qur'ani, sai ce walau ashraku, wallahi da za su yi shirka. Walau ashraku, da za su yi shirka, annabawan fa Allah ya tattaro su, la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk aikin da suka ya rushe. Kai waye kai? Kai waye kai? Allah ya jero annabawa ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, da za su yi shirka da duk abin da suka yi wallahi ya lalace. Da aka yi su a gamayyan jumla, sai Allah ya maida magana zuwa ga masoyin shi na ƙarshe, nabiyur rahma sallallahu alaihi wasallam, sai ce da walaqad uhiya ilayka, haƙiƙa mun maka wahayi ya rasulullah, wa ila alladhina min qablik, min yi wahayi ga waɗanda suka zo kafin kai, annabawan da suka zo kafin kai. Kamar mai saurara ce Allah wani wahayi ka musu, me ka faɗa musu? La in ashrakta. Ku gane jimlan. Allah yake magana da manzo Allah ya ce mun yi wahayi ga wasu kafin kai, yanzu kuma kai ma mun maka wahayi. Allah mai kamun wahayi, mai ka musu wahayi? Idan kai annabi kai shirka, yanzu ku ji, ku gane maganan, idan kai annabi kai shirka, la yuhbatanna amaluk, duk aikin da kai na da ya rushe, wala takunanna minal khasirin, zaka zanto daga cikin hasararre. Yanzu Allah ko aya na makaranta muka fassara muka tashi, sai an ce ki koma makaranta ki san man rabbuka, sai an ce ki koma makaranta ki san tauhidi. Idan har an ja kunnan annabi cewa in yi shirka dukkan annabawa, wallahi kai ma ba za mu ƙyale ka ba, duk aikin da kai na annabta za mu rusa shi. Da kai za ka yi shirka sau ɗaya, ke kuma duk abin da ya faɗo maki sai kin shirka. An baki wannan bai yi aiki ba, an baki wannan bai yi aiki ba. Rike Qur'ani da hadisi zai maki aiki, yar uwa. Bukatan ba ta biya ba, in dai duniya ce wallahi buƙata ba ta biya ba. Daga wannan ne sai wannan. In dai jarabawan duniya ne wallahi ba za ka taɓa ƙarewa ba. Jarabawa ce wanda ba a gama fitanta. Duniya da ka shiga, wai baka ji abin da Allah ya ce ba? Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Yace ya kai mutum, za ka yi ta wahala, za ka yi ta wahala, Za ka yi ta wahala, aikin zuwa ga Ubangijinka ne don ku haɗu. Ashe wahalan daga farko ne zuwa ƙarshe. In dai jarabawa ce, wallahi ba za ka fita ba, sai dai ka fita wannan ka shiga wannan. Kuma kowa da ka gani akwai irin jarabawan da yake amsawa. Babu wani mahaluki a ban ƙasa, wallahi tallahi, da ba jarabawan da yake amsa, babu shi. Kai dai ka ji da amsa naka kawai, kai fatan Allah ya sa ka ci jarabawa. Sai mu gane abin da ya shafi shirka al'amari ne mai girman gaske. Allah ya fara da annabawa. Annabawa za su shirka? Su ma'asumai ne. Da wa ake yi? Da mu ake yi. Allah ya san annabawa ba za su shirka ba, amma ya ce in kuka yi shirka ba ni ba ku. Aikin ma da kuka yi na annabta na rusa. An tamna ƙasa domin aya ta jime. Bahaushe ya iya magana. Wa an ce tsakuwa, ƙasa kenan ko yashi ko mai rairai. Aka aje ta, aka aje aya. Kafin a zo kan aya sai aka fara mai tauna tsakuwa, sai aka watsar da kan aya. Me zai yi? To kai da aka ce maka annabawa in suka yi shirka ba za a ƙyale su ba, kai waye kai? Allah ya tsare mu daga shirka. Allah ya tsare mu daga shirka. Abu na biyar da ke nuna mana shirka ba ƙaramin al'amari ba ne, annal mushrik halalud dam wal mal. Duk mushriki dalili na iya sa jinin shi da ran shi ya zuba. Shine ran shi na iya zuba, shine in aka zo yaki na jihadi na musulunci a yi zubar da shi. Sannan kuma dukiyar shi ana iya ci a matsayin mai ganima. In lokacin yayi, idan an samu daman yi, to lalle duk mushriki bare sha ba. Me hujja? Qala ta'ala faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum. Idan aka samu dama da iko na yaƙi, ku kashe mushrikai duk inda kuka same su. Kaga mushrikai ana nufin duk wanda ya shirka. Wannan aya yana nufin idan aka tashi jihadi na musulunci, ƙura ta kai bango, ƙurar jihadi ta kada ana yaƙi, Allah ya ce duk inda kuka ga mushriki ku kashe shi. Kaga kenan mushriki ana iya kashe, ana zubar da jinin shi, amma idan ana jihadi na musulunci. Domin kada ka je ka bi wannan ayan ka ce Allah ya ce faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, sai ka je kai ta kashe mushrikai kamar yadda ƴan khawarij da Boko Haram suke yi. A'a, ba a sa su, wannan azzalimai ne, wannan ƴan ta'adda ne. An gane ko? Kuma daman takobi maganin shi takobi, ko baka ba? Wannan yana daga cikin bala'in da al'ummar musulmi suke ciki a yau wurin fassara ayoyin Alkur'ani da sarransu ba tare da fahimtar wa magabata ba. Da haka magabata sun fassara ayan cewa idan aka samu dama da iko na jihadi na musulunci, ba yana nufin ni in ɗauki makami in je in kashe kafiri ba inda aka baka dama. Wani lokaci in ka kashe kafiri ma kuma ba yaki ake ba, kai ma a iya kashe ka. A iya ma kashe ka. Ko musulmi ne kai. Ko da kuskure ma sai ka biya diya, balle da gangan. Ba inda aka ce kashe kafiri in ba jihadi ake yi na musulunci ba. Ko fada ake yi, yawa kafirin amana ko? Ko fada ake yi irin na yararka, sai dai ka yi don kare kanka, kaga an yo ca a kanka sai ka tsaya kare kanka, in ka kashe su ba laifi. Amma da za ka iya kwatar ranka kuma su ma ba kashe su ba, abin da aka fi so kenan. Yasa ana fada gudu ake yi, ba tsayawa ake yi fadan ba. In dai fada sunan shi fada, amma in jihadi ne ko da an fita da an kira dole ka fita. Me ya bambancin su? Wancan ana yin shi ƙarƙashin khalifa na musulmi, amir, jagora, kwamandan musulunci yake ba da umarni. Wannan ko mutane ne tarzoma ta tashi kawai, da haka kowa zai kwata kare kanshi ne. To ko ka kashe kafiri a nan, to wannan kana ƙoƙarin kare kanka dai babu laifi, amma haka kawai ka farma kafiri ba a baka dama ba. Allahu a'la wa alam. Allah ya ce wa khuzuhum, ku damke su, wasu ku kashe su, wasu kama su a matsayin riban yaki, wahsuruhum, ku tsare su, wa qu'udu lahum kull marsad, dukkan wata madakata ku masu taku, ku kai masu hari da farmaki a inda za ku iya ritsa su. To kaga wannan yana cewa mushriki bai ma tsira daga azab da jinin shi ko a me, ko a kashe shi ba, ko a ƙwace dukiyan shi saboda shirkan da yake aikatawa. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce umirtu an uqatila an-nas. Ku fassara mu wannan hadisin. Na?
Wata ce an umarce ku, wata ce an umarce ku ku kashe mutane. An umarce ku da me? Wannan hadisin ku rinka fassara shi da kyau, domin yana daga cikin dalilin da yasa kafirai suke sukan musulunci. Suka ce annabin da yake mugu, wa iyaz billah, da ya ce an umarce mu mu kakkashe mutane, haka ake yi, wani addini ne wannan? Bawan Allah, ba haka ake nufi, fassaran ba haka yake ba. Annabi cewa an umarce mu da me mu yaƙi mutane, yaƙi na takobi. To mu gyara fassara mu dan ka a yaƙe mu da kalman ko. An umarce mu da mime a akwai wata fassarar za ta hau da kisa bar da yaƙan mutane. An umarce mu me? Ga kalman qatul ya fito ko? Idan kin ce an umarce mu mu yaƙi mutane, ba a ce fassarar ki bai ba, inda fassarar ki zai yi kuskure ki ce an umarce mu da mu karkashe mutane. A'a, an umarce mu da mu yaƙa mutane, an umarce mu da mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari shine ma'anar uqatilan nas, shine yaƙin. Shi yasa an kaji Bahaushe ya ce kai mutanen nan fa sai mun yaƙe su ba, yana nufin za mu kashe su ne? Yana nufin sai mun yi ƙoƙari mun ƙara dagewa. To annabi abin da yake nufi, mu yi ƙoƙari mu dage ma mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Yanzu wanda muke nan shi ma muƙatala ne, muna karatu, kuna karatu, muna sauraro, shi ma wannan mu yi ƙoƙari, umarnin annabi muke cikawa, mu yi ƙoƙari har sai mutane sun tabbatar da kalmar tauhidi. Kaga an ce muƙatala ana nufin mu yi ƙoƙari mu dage sai mutane sun fahimci tauhidi. Ina fata an fahimci wannan. Me ya fassara wannan? Ya ce to ai kai ka fassara, ba haka annabi ya fassara. Me hujja? Saboda manzon sallam bai taba aikawa da sahabbai su kashe wani ba, face sai ya aika da cewa me su isan masa da saƙon, su yi ƙoƙari su isan masa da saƙon. Haka yama Aliyu, haka yama Mu'az. Da ya aika Ali bin Abi Talib, me ya ce shi? Zan aika da kai ko zuwa ga wasu mutane ko ya zama farkon abin da zaka kira su shine la ilaha illallah. Ya ce su ya kashe su? Da ya aika da Mu'az, shi ma me ya ce mashi? In ka je ka fara kiransu zuwa ga me? La ilaha illallah. Ka kenan ba umurtan kisa ake a wannan hadisin ba, ana nufin ƙwazo. Ke ma tsakaninki da mutane ko anan an kasu kashi biyu, ce kai ai sai mun yaƙe ku, a kisa kashe za ku yi, ana bin sai mun yi ƙoƙari mun fi ku, sai mun yi ƙoƙari kun tabbata akan daidai, sai mun yi ƙoƙari kun zanto akan daidai. Shine muqatala anan. Umirtu an uqatila an-nas, an umarce ni da na dage na yi ƙoƙari akan mutane na yaƙe su. Me yasa ya zama yaƙi anan? Saboda me? Suna ƙin gaskiya, ni kuma ina son gaskiya, ya zama jani in jaka. Hatta ya ƙulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah. Fa idza qaluha, idan suka faɗi la ilaha illallah, asamu minni dima'ahum, jininsu ya tsaro a gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqiha, sai dai idan haƙƙinta ne na dole su bada, za a bada. Me haƙƙiha anan? Idan sun kashe rai za a kashe su. Me haƙƙin mal? Idan sun tashi bada, in lokacin bada zakai suna da dama, za a amsa da ƙarfi, ko suna so ko ba sa so. Irin yadda Abubakar Siddiq shi ma ya ansa me? Ya ansa zakka da ƙarfin tuwo, wasu ma ya kashe su wurin amsa, sai sun ce ba za su bada ba don haƙƙin ba nasu ba ne. Shi nisabi na zakka ko da zaran dukiyanka ya kai bada zakka, wannan ɗoriyar na zakkan ba naka ba ne, ko ka bashi akan ɗinka ba naka ba ne, na talakawa ne, na mabukata ne. To tunda ba naka ba ne, daman me ake ma wanda ya riƙe abin da ba nashi ba? Ana ansa ko za a ban mai. To shi yasa ake amsan zakka da ƙarfi, saboda wanda ya riƙe zakkan, haƙƙin zakkan ba nashi ba ne, da haka za a amsa da ƙarfi a dawo da ita. Da kada wani ya zargi a duniyar musulunci ko kalifan musulunci Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, da ya yaƙi masu ƙin ba da zakka.
A ce ya zalunce su, a'a, saboda sun riƙe haƙƙin da ba nasu ba. An gane ko? Yanzu tsakanin shi da waɗanda suka ƙi ba da zakka, wane ne ya zalunci? Su da suka riƙe haƙƙin da ba nasu ba fa, su suka yi zalunci. Shi kuma me yayi? Adalci yayi, domin ya amsa zakkan dan ya baiwa waɗanda suke da haƙƙinta. Da haka shi ya adalci kenan. Da kada mu zargi Abubakar akan wannan. Abu na shida daga cikin munin shirka, anna shirka akbarul kaba'ir. Shirka shine mafi girman zunubi a cikin alkaba'irai, Allah ya tsare mu da su. To shirka shine mafi girma. An gane ko? Qala sallallahu alaihi wasallam, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir? Shin bazan ba ku labari game da mafi girman alkaba'ira ba? Qulna bala ya rasulullah. Sai muka ce eh ya manzon Allah, ba mu labari. Sai ya ce al-ishraku billah, shine yin shirka ga Allah. Kun ga nan ya kawo, ya ce bari in ba ku labarin gima-giman zunubai. Sai suka ce ba mu ya rasul. Sai ce to shirka shine number 1. Ashe akwai abin da ya kamata guza kaman shi? Babu. Wa huququl walidaini, da munana ma iyaye. Sai ce rawahul Bukhari wa Muslim. Qala allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, akhbar subhanahu anna al-qasd bil khalq wal amru an yu'arrifa bi asma'ihi wa sifatihi. Ibn Qayyim yake cewa Ubangiji ta'ala ya ba labari cewa wato manufa na halittan halittu gaba ɗaya shine ya umarce su game da abin da ya shafi mai sunayensa da siffofin shi, su tabbatar da nashi ne, babu wani a ciki. Wa ya'budu wa yu'badu wahdahu, ko shine a bauta masa shi kadai, la yushrak bihi, kada a hada shi da wani. Wa an yaquma an-nasu bil qist, kuma mutane tsaye da adalci a tsakaninsu. Sai ce wa huwa al-adlu alladhi qamat bihi as-samawati wal ard, adalci kuma da shine sama da ƙasa ya tsaya. Wannan saman da muke gani babu abin da ya tokare ta. Kusan me ya tokare ta? Adalcin Ubangiji. Kaga Allah ta'ala ya wajabta ma kanshi yin adalci, kuma ya dora ma kanshi cewa sama da ƙasa ta tsaya da adalci. Daga lokacin da ya sauka shi a adalci, su ma su rushe. Kaga ba ran da Allah ya sauka akan adalci kenan. Arhamur rahimin. Wa min a'zamil qist, mafi girman kuma adalci shine me? At-tauhid, shine tsayuwa akan tauhidi. Wa huwa ra'sul adl wa qiyam wa qiwamuhu. Shi tauhidi shine tushen kowane adalci. Shi yasa idan mutum bai da tauhidi ba zai iya yin adalci da kyau ba. A iya samun wanda ba musulmi ba yayi yin adalci ko yayi adalci. A iya samun kuma mai wanda yake ba musulmi ba yayi adalci. Amma kuma da za a samu wanda ba musulmi ba, ba zai iya yin adalci akan musulmi ba. An gane ko? Amma musulmi zai iya adalci wa kafirai. Shi yasa mu lura da kyau, asalin mulki da ake gudanarwa a ƙasar, daga lokacin da aka ce maka wanda ba musulmi ba ke mulki, za ka ga rashin adalci ya fi muni. An gane ko? Amma aka ce maka wannan musulmi, ko ya za ga wani rangwame ta wani ɓangare din, sai dai idan daman zuciyan tawa ta kafirai ne. Shine yake cewa anna shirka zulmun, kuma shirka zalunci ne, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna shirka la zulmun azim. Fa shirku a'zamu zulm, shirka shine mafi girman zalunci. Wa tauhidu a'dalul adl, sannan tauhidi shine mafi cikan adalci. Fa kana ashaddu munafatun li hadha al maqsud huwa akbarul kaba'ir. Da haka duk wanda ya aikata abin da ya kora manufan halittan halittu gaba ɗaya, to ya aikata mafi girman zunubi. Allah ya tsare mu. Ila an qala falamma kana ash-shirk munafiyan bizat li hadha al-maqsud kana akbarul kaba'ir ala al-itlaq. Tunda shirka yana kora manufan da Allah ya halitta, domin shi Allah ya ce wa ma khalaqatul jinn wal ins illa liya'budun. Ko Allah ce ban halittu mutane da aljanu face dan su bauta mun. Me ya bauta mun a nan shine su kadaita ni da bauta. To sai ya zanto shirka shi kuma yana kora manufan halittan mutane. Manufan halittar mutane shine su kadaita Allah, shi kuma shirka yana hana. To tunda shirka yana da girman da zai kora manufan halittar mutane, da haka shi zai kasance mafi girman zunubi a wurin Allah. Allah ya tsare mu.
Wa harrama Allahu aljannata 'ala al-mushrik, Allah ya haramta aljanna ga dukkan mushriki. Wa abaha damuhu wa maluhu, kuma ya halatta jininsa da dukiyansa, wa ahluhu da iyalansa, li ahli tauhid, ga waɗanda suke kan tauhidi. Allah ya raba halittunsa iri biyu, akwai masu tauhidi, akwai kafirai. To wayancan kafiran idan ba su riƙe tauhidi ba, to an halatta ma masu tauhidi jininsu, shine sa iya kashe su idan jihadi ya tashi. An halatta masu dukiyansu, sa iya amsa da sunan ganima. An halatta masu ƴaƴansu, sa iya ƙwace su a matsayin mai riban yaki. Duk wannan sakamakon mai shirka. Shine yake cewa wa an yattakhizuhum abidan lahum, sirke su a matsayin mai bayi gare su, kuyangu, lima tarakul qiyam bi ubudiyyatihi, domin sun bar tsayuwa da ubudiyyan Allah, shine kadaituwan Allah da abota masa shi kadai. Wa aba Allah subhanahu an yaqbila li mushrikan amala. Daga cikin illan shirka shine in kai aiki Allah baya amsa. Muni na biyu kenan. Idan kai shirka, aikinka na baya ta rushe. Sannan idan kana shirka, duk abin da kake na lada ma a yanzu ba za a amsa ba. Mun gane? To ga wannan illa ce ta baya ta rushe, baka daina shirka ba. Tambayan inda yake, shi in ka dawo za a dawo maka da aikin? Abu biyu ne ka aikata, da ka aikata shirka sai abu biyu ya faru da kai. Abu nawa? Biyu. Me na farko? Lalacewa me? Ayyuka. Na biyu fa? Na? Na? A'a, wannan ana nufin daga mutum ya yi shirka wasu abubuwa manya-manya sun faru da shi game da aikin shi na ba. Me na farko kuka ce me? An rusa aikin ladan shi. Na farko kenan ko da aka rusa aikin ladan shi, amma akwai zunubin ko babu? Wani zunubi ne yake nan? Zunubin baya na nan, amma an rusa aikin alkhairin. Na biyu kuma fa, yanzu kuma ya aikata gingime man zunubin da ya fi kowane zunubi. To kun ga wannan sai yanzu kuma bai tuba ba akan shirkan, domin barin shirka na da wahala, musamman mutum yana yin ta akan ilimi, musamman in ya zama duk wata jarabawa sai ka yi shirka akan ta, to da ƙyar ka daina. To yanzu ba ran da za ka yi aiki kuma na alkhairi a amsa. Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina amala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ka kenan su suna aikin, akwai wanda zaka yana shirka, yana shirka, yana gwalangwalan din shi, yana rafanan shi, yana kwalambotan shi, amma kuma idan hajji ya zo zai tafi hajji, idan umara ta zo zai tafi, zai biya ma wasu, zai samu almajirai ya masu sadaka. Duk wannan aikin ba a amsa yallaɓai. Kun ga illan shirka kenan. Abu huɗu ke samun mushriki, abu huɗu. Yasa Allah saka malaman suna da alkhairi da suka sa ido akan tauhidi, ba sauƙi. Abu huɗu ke samun mutumin da ya shirka. Abu na farko, aikin alkhairin ka ta rushe. Na biyu, ka aikata gingime man zunubi. Na uku, zunubin da kai na baya suna nan ga wata. Na huɗu, baka daina ba, duk aikin da kai ba za a amsa ba. Na biyar, in ka mutu baka ba rahaman Allah har abadan abada. To sai ka ce mun kana sallah, sai ka ce mun kana azumi, sai ka ce kana la ilaha illallah, me yasa kake shirka? To ya ga cikin rudin da shedan ke ma mutane a wannan zamanin, dan kana aikin ibada kuma kana shirka, me amfanin shi? Kana shirka, kana wani aikin shirme, wai kuma ka ce wai ai kana la ilaha, kana me yasa kake shirka? Ka daina shirka mana. Allah ya tsare mu daga shirka, Allah ya tsare mu daga shirka. Daga cikin illan shine aw yaqbil fihi shafa'a. Daga cikin mafi munin abin da yake samun mushriki na nawa? Na shida, shine ranar alkiyama. Kun san idan mutum ya mutu da zunubi ya zama dan wuta, to Allah cikin ikonsa da rahamansa in ya ga dama zai tada wani ya ce wane ka je ka ceci wane a cikin wuta ya fita. Ku duba rahaman Ubangiji.
Mutum ne zai mutu tatil akan zunubi, dan wuta ne gingime mai, amma Allah da kai zai tada wani mumini dan aljanna ya ce ka je ka zaɓi wanda ka ga dama a cikin wutan nan ya fito ya tafi aljanna. Kun san wa yake rasa wannan? Shine wanda ya mutu a shirka, shi Allah baya mai wannan. Wanda ya mutu a shirka shi Allah baya masa wannan, ba a ceton shi. Allah ka tsare mu. Ka dukkan wani mai zunubi in Allah ya ga dama wallahi zai cece shi a cikin wutan jama'a, duk girman zunubin shi. A can fa muke ne magana, ba anan ba, masu cewa a yafe anan ba, a can ake magana, nan ko sai ka maida masu haƙƙi haƙƙin su. To amma Allah ya ga dama a can ka shiga wutan sai Allah ya ce a fitar da kai koma aljanna, saboda me? Ba ka shirka. Duk laifin mutum in ba shirka da sauƙi. Allah ya tsare mu. Awjibu lahu fil akhirati da'awa. Sannan Allah daga cikin illa na bakwai da ke samun mushriki, idan yi addu'a ba a amsa. An gane ko? Kiransa na lahira ma ba zai amfane shi ba, balle na duniya. Na duniya ba zai amfane shi ba, na lahira ma haka. Aw yaqbalu lahu fiha raja. Sannan fata da ake da samun rahaman Allah shi ya yanke makansa, ba shi ba rahaman Allah. Fa innal mushrika ajhalul jahilin, don mushriki shine mafi jahilin jahilai, haythu ja'ala lahu min khalqihi nidda, ya rasa wa zai hada Allah sai halittunsa. Wallahi wani ma ka ga kai mamaki, kai kanka ma a hada ka da shi, wallahi an tauye ka. Akwai wanda ake hada su da Allah, wallahi kai kanka ma yanda kake nan a hada ka da su an zage ka, ko kuma sai hada ma annabi kuma hada ma Allah. Akwai wanda da ya zo wurin na wallahi yaran nan duk gudu ya ce wani irin halitta ne, ko kuma an ce kuma tare ke da yafi Allah. Me yake faruwa? Shi yasa malai ya ce fa innal mushrika ajhalul jahilin, domin shi mushriki mafi jahilin jahili ne. Ka rasa wa zaka hada ma Allah sai wannan, ka hada wa zaka hada shi da Allah ka ce sai wannan. Haisu ja'ala lahu min khalqihi nidda wa dhalika ghayatul jahl bihi. Wannan shine kololuwan jahiltan Allah da zai sa ka ɗauki haƙƙin Allah ka bai wani kaskantacce wulakantacce. Kama annahu ghayatu zulm minhu, kamar yadda kololuwan zalunci ne a wurin Allah ka ɗauki haƙƙin shi ka ba wani, shine mafi girman zalunci. Yayin duk zaluncin da waɗannan mutanen suke yi na kashe mutane da garkuwa da ƙwace dukiyar mutane da halakar da dukiya, wallahi bai kai zaluncin shirka ba. Duk zaluncin da muke gani ƴan kashe mutanen suna yi, wallahi a wurin Allah bai kai shirka ba. Kina nan ke ba kya kisan, ba kya komai, amma kina shirka a ɗakin ki, wallahi tallahi sun fi ki rahama a wurin Ubangiji. Ina fata an fahimci wannan. To wannan yana daga cikin abin da al'ummar ne ya kamata su sani, shi yasa bayani akan tauhidi babu sassauci a ciki. Wannan shine aikin da Allah ya turo annabawa su yi tun daga farkon su har ƙarshen su. Kuma harkan da duk mutanen kirki suke fata su cika akai kenan. Allah ya amshi ayyukanmu. Kama anna wa in kana al-mushrik fil waqi' lam yazlim rabbahu. Duk da an ce mushriki yayi zalunci, zalunci fa ba Allah ya mawa ba. Kake ɗauka to an zalunci Allah ne da aka yi shirka da shi? A'a, shine yayi kollon zaluntan kansa. Ina fata an fahimta. Fala tadribu lillahi al-amthal. Misali, kai ne kafa mutum so me ƙarshen kirge ne? Miliyon, biliyon, trillion, quadrillion, centrillion. To ƙarshen kirge ka fi shi so wannan ƙarshen kirgen. Ka mashi duk abin da ya kamata da bai wuce mutane musulmin da yake da centrillion ko sai yama wani ni'ima ko baiwa ta dubu ta ɗari ta naira ta sile 5, sai ya rinka ce mashi ya zalunce shi. Zai zalunce shi kuwa? To wannan ma ba ma misali a nan. To kamar misalin da ya shirka, wanda ya shirka ɗauka ya zalunci Allah ne. In wancan zai zalunci wancan, to wancan ma zai zalunci wancan. Amma da yake cewa o na zalunce shi, wa ya zalunta?
Kanshi da yana da yayi haƙuri da wannan ni'iman da yake kali ya zalunci, da ba wata abin duba bace. To haka yake shi ma bayan Allah masu shirka don su samu duniya, da sun yi haƙuri, kamar misalin mutumin da ya samu fucika daga mai quadrillion sannan yake gani ya cuce shi. Haka misalin mai shirka da ya shirka ya samu, da ya yi haƙuri, da kwatankwacin ni'iman can shine wancan. Ba ma misali, ba kini, ba a gwadawa ga Allah, amma muna so mu kwatanto da hankalin mu fahimta me ake nufi da cewa wanda ya shirka yayi babban zalunci. Na bakwai kuma na ƙarshe a gaban yau, annan shirka tanqus. Shirka nakasa ne. Shi yasa babu disabled wanda zaka ce musu nakasassu irin masu shirka. Sai kullum suna cikin ɗarɗar a rayuwarsu, sai da ba daga Allah, ba da Allah suka dogara ba. In wannan malamin ya kasa biya musu buƙata, za su nemi wani, a haka za su ƙare. Amma da Allah kaɗai alwahidul qahhar suka dogara da shi, za su ƙare? To shi yasa duk wanda ke karkata zuwa ga shirka zaka samu nakasa, kullum a cikin nakasa yake. Komai tsoro zai rinka bashi, komai zai ita da mai hankali, saboda bai dogara ga Allah ba, bai dogara ga Allah ba. Wa aib, kuma shirka ga Allah aibi ne. Nazzaha Allah, nazzaha Rabbu subhanahu nafsahu anhuma. Da haka shi kuma Allah ya tsarkace kanshi daga shirk, daga tawaya da me, da aib. Domin lokacin da ka hada Allah da wani, shi kuma yanzu ya rabu da kai, domin Allah ba a hada shi da aibu, ba a hada shi da nakasa. Duba da cewa shirka nakasa ne, sai kuma kama Allah da haka ya rabu da kai. Shi yasa duk wanda ya shirka yana rabuwa da Allah ne dindindin har sai ya tuba ya dawo. Babu wani al'amarin shi da Allah zai shiga. Idan mutum yana shirka, babu wani al'amari nashi da Allah zai sa mashi hannu, babu shi. Domin Allah ya ce ana agna shuraka ana shirk. Ni ne mafi me wadatan masu tarawa ga Allah akan shirka da suke yi. Wato Allah ta'ala idan kai shirka da shi, da haka zai bakka da abin da kai shirka, shi ba shi ba shi baka. To idan kana so kaga wanda Allah ya cire hannu a rayuwar shi, shine mushriki. In kuma kai ba mushriki ba ne, kada ka damu dan wani ya cire hannu a rayuwanka. An gane ko? Idan mutum ya dogara ga Allah, da haka kuma babu wani abin da zai tsorata shi in ba Allah din ba. Allah ya sa mun gane. Faman ashraka billahi faqad athbata lillahi ma nazzaha nafsahu anhu. Da haka duk wanda ya shirka ga Allah, to ya tabbatar ma Allah abin da Allah ya kore ma kansa ya ce baya so. Sai ka ce Allah kana da shi. Allah ya halicce ka, ya samar da kai daga babu, ya tsare ka a cikin cikin mahaifiyanka wata 9, kewaye da acid wanda duk wanda ka shaka ko ka lasa mutuwa za ka yi. Yaro fa kewaye da acid yake, gefen shi duk abin da ya shaka ya ci a gefen shi mutuwa zai. Allah ya mai wannan tsarin wata 9, ta kwanta ta tashi ta tsalle, yana nan Allah ya tsare shi. Ya fito a wani kafa da in aka ce ya koma a take ba zai koma ba, amma Allah ya fito da shi bai lalace ba. Sannan kuma ya fara shakan numfashi, sannu sannan Allah ke bashi numfashi nan, domin da ya shiƙa farar ɗaya mutuwa zai yi. Jariri lokacin da aka haife shi ba kaɗan kaɗan yake shakan numfashi, ana buɗe mai halittar shi kaɗan kaɗan yana shakan numfashi, ba irin yadda muke shaka ka jariri yake ba. Wa ya tsara wannan jaririn har ya taso in shekaran shi 3? Baiwa Allah, sai kin je kin tsuguna ma wani ya baki laya kin sa mashi ya kare shi. Duk wancan aikin da ya ba hannunki a ciki sai yanzu, sai yanzu. Duk wancan aikin da ya ba hannun kowa a ciki sai yanzu. Sannan kuma ya zo yanzu ya kai shekara 7, ya zo 12, ya zo 13, shi ma kin je kina nema mai sa'a. Duk wancan aikin ba hannunki a ciki. Allah ya tsare mu. Wa hadha ghayatul muhaddatu lillah, wannan shine kololon adawa da Allah. Mushriki yana adawa da Allah. Shi yasa ake bayyanar da adawa ga mushriki, babu sassauci. Wa ghayatul mu'anada Shirka shine ƙololuwan tsaurin kai ma Allah, wal mushaqqatu la, kuma tsananin saba ma Allah. Babu saban Allah da ya kai shirka. Allah ya tsare mu da shirka. To wannan gaba ne mai muhimmanci da ya kamata mu tsaya. Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi nau'ukan shirka ko nau'ukan shirka. Allah ya tsare mu daga shirka. Tambaya wata ke cewa, Allah ya ƙara lafiya, amin. Ta ce yanzu kamar masu shan maganin mata, masu kishiya ta sha, ko miji mai bin mata, a ce maganin ba zai yi amfani ba sai ta yi sai dai a wajenta ita kaɗai. Ina nufin duk wacce ya kusanta ba zai gamsu ba sai dai ita kaɗai. To wannan shi ma shirka ne? Kamar yadda muka yi bayani akan dabarbaru na canza ma shirka suna, yana daga cikin alaman tashin alkiyama manya-manyan zunubai, manya-manyan zunubai a wurin Allah za a canza masu suna. Za a ce ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Yanzu babu wata zunubi yanzu da ba a canza mata suna ba. Me yasa ake canza mata suna haƙƙan? Saboda a ƙawata ma kowa zai iya yi. Menene zunubi? Ba zina ba ne? To yanzu ana ƙawata mai, an ƙawata mai suna, ya zama mai ƴanci, ya zama mai dama, ya zama mai nima, neman na kai ne, ya zama mai riƙon kai, wato ya zama business. Ya zama ya kamata kowace abu, kowace mace ba tana da jari a jikinta ba. Allah ya bata jarin nan ne don ta nema jari na gaba. Haka ake faɗa mata yau. An canza sunan ko ba canza masa suna ba? An canza masa suna. Giya, giya, an canza ma giya suna a yau, sai aka mai da shi mai magunguna na ƙarin ƙarfi, magunguna na jin nishaɗi, magunguna na sa bacci da hutawa, magunguna na sa farin ciki da jin daɗi. An canza ma giya suna ko ba canza mashi ba? Kisa, an canza ma kisa suna, ƙwato ƴanci. Fulani zaluntansu aka yi, da haka suna ƙwato zaluncin da aka musu ne. An canza ma kisa suna ko ba canza ma suna ba? Da sunan malinta a yau ana cewa Fulani waye zalunce su, su kawo waye zalunce su. Amma an ba su yanci su yi haka, waye zalunce su? Su kawo mutum ɗaya da ya zalunce su. Kaga ba za su kawo ba. Su suke zaluntar mutane, amma an ce yau zaluntar su aka shi yasa suke yin wannan abin. An canza ma kisa suna ko ba canza mai suna ba? Shirka shi ma an canza mai suna. Kamar da kawo lissafe lissafen nan, to daga ciki ma kayan mata shine ummul khaba'is. Idan ɗabi'anki mu'amala da kayan mata, to lalle zaki yi aikata shirka cikin sauƙi. Misalin nan da ta kawo, take cewa wanda aka bata kayan mata, sai aka ce da ita amma ba zai yi aiki ba. Abinda zai faru shine idan ya tasha, idan ya alakan aure da ita a matsayin ta matan shi, to babu wata mace zai ƙara jin daɗinta ko kishiyarta ne. Shirka ya zo ko bai zo ba? Da kuma zalunci ko? To sai ta ce kuma idan ba ta da kishiya ba ta yi laifi ba don kai ya je nema wata a waje. Mace ne ita kaɗai ce, amma ta yi makanta don kan mijinta ya ji daɗin wata a waje wadda ba matar shi ba. Baiwa Allah, rayuwar duniya drama ce, wucin gadi ce. Kada ki nemi yardan kowa a duniya in ba yardan Allah ne ba. Ki bi da barbarun da ba wannan ba. Inda kika ji aka wannan ka'idan, to ki nisance shi. Babu wani abin da Allah ya haramta mana ko face ya ba mu opposite, akasin shi, wato ya ba mu alternative, ya ba mu me ake badil. Duk abin da Allah ya haramta ko, to akwai kuma halal, akwai na halal. Ki tambaya za ki sani, akwai na halal.
Da haka ke halal ɗin shi ne, to akwai kuma na halal. Kada dan haramiyan shi ya sa ke kuma ki haram. Kun zama wanwan kenan, duka kuna haram. Ki nemo wanda bai da wannan sharaɗin. Gashi nan ko la tu'addu wala tusa. Da abin da Allah ya haramta mana guda ɗaya ko, da rahama Ubangiji sai ya kawo mana akasin opposite, makwafin shi guda 100. Guda 100. Ina fata an fahimci wannan. Da haka wannan yana daga cikin, insha Allah, in mun zo gaban magunguna sai mu ba ku guda 100 ɗin, sai ku daina bin wa'incan. Sannan kuma ya ce ina nufin duk wace ya kusance ta ba zai ji ba. Wannan shirka ne shi ma, ki nisance shi. In kan shi yasa maganin mata da irin ƴan tsubbu suke bayarwa da irin mata ma irin masu neman kuɗin nan, ku yi taka tsantsan. Kuma yana halaka ku fa. Idan kuka yi amfani da shi ba za ku ƙara daina amfani da shi ba, daga cikin illan shi. Kuma yana sa mata su zina. Maganin mata na sa, yana ga cikin, mun taɓa wani karatu akan zina da gani a DITV ne. Daga cikin abin da ke sa mata aure zina shi yawan shan maganin mata. Akwai sharri a ciki, akwai munaƙisan shaidana a ciki. Zai rinka nuna miki mijinki ba zai taɓa miki wani abu ba sai dai wani. Daga cikin sinadaran da aka sa a ciki akwai shaidana a ciki. Akwai haɗin aljanu da munaƙisan mutane. Zai rinka nuna miki ai mijinki bai ya kasa, ba zai iya ba, ba zai iya. Daga nan zuciyarki sai ya raya miki wani abu da Allah ya mana tsari. Mutum ne ya ɗau alwashi sai kuma bai samu ba biyan buƙatan nashi. To alwashin na nan? Baya nan. Ba alwashi. Sai dai annabi ya ce ke marwaciya ne. Maza sai ce mai alwashi wani fusga ake yi daga rowansa. Shine shi Allah ba zai iya ma Allah abu ba, wai sai Allah ya biya mai bukatun shi. Amma ba hana ka ba. Ba hana ka ba. Da haka in kana so ka zama marwaci, in kai alwashi ka ce to Allah dai bari in cika alwashin nan. Kila a ji tausayin ka a maka. Ko Allah ya biya wa malam bukatun sa alkhairi. Amin. Allah saka alkhairi. Na'am. Abin da ka faɗi ne Allah ya ba mu ladan shi. Wa alaikum salam. Subhanallahi. Ha.
Amma da sauƙi.
To Allah ya ba ta lafiya. Allah ya kiyaye gaba. Na'am. Na'am.
Wanda ke lokaci.
Na'am.
Mutane ya kamata su fahimci cewa musu bayani duk karatuka suna nan a kan YouTube na Tafarkin TV.
Magabata.
Sannan kuma yana ba da option in kana son audio ne, duk zai baka, in kana son bidiyo ne
Duk zai baka. Kamar yadda ake malam ke yawan bayani game da masu bukatan audios da kuma videos din, suka yi searching a kowane kafan sadarwa Tafarkin Magabata, za su iya ganin karatukan da ake sawa insha Allah. Allah ya mana muwafaka. Abinda muka faɗi ne dai Allah ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. Wanda ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yaye masa. Wanda ba su lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, ya amfanar da mu da ita. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna tawassuli da wannan majalisi mai albarka, Allah ya ƙara mana albarka. Allah ya ƙara mu zuriyar mu albarka. Allah ya ƙara mu neman mu albarka. Allah ya ƙara mu ƙasar mu albarka. Tsanani da ke addaban mu ta ko'ina Allah ya kawo mana sauƙi da gare ka. Wanda suke shirya mana wannan tsanani ciki da wajen ƙasa Allah ka fi mu sanin su, Allah kai mana maganin su. Wanda suke hannun miyagu ana zaluntar su da sunan garkuwa Allah ka kuɓutar da su, Allah ka amintar da su. Mu kuma Allah ya ƙara mana tsaro da kariya da gare shi. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان، زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين.
وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نسألك اللهم نتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.